Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Cikin gaggawa haɗe da kira da babban murya, tsohon gwamnan jihar Kano Injiniya Abdullahi Umar Ganduje, sabon shugaban jam'iyyar APC a na riƙon ƙwarya, ya buƙaci ganin cewa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya dawo jam'iyyar ta APC domin a je a ci gaba da rayuwa kamar yadda aka saba a baya. Wanda daga bisani aka fara yi mai tambayoyi a dangane da tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon sanata na jihar Kano Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Duba da yanayin yadda ake cewa idan dai har an tayi tuya, dole ne a ɗauko albasa, idan dai an ɗauko man da za a zuba. To a don haka, tunda Abba ya zama mai, dole ne shi kuma Kwankwaso zai zama albasa. Babu abin da zai yiwu ba tare da Kwankwaso ya sa hannu a cikin maganar komawa jam'iyyar APC ba. Yanayin yadda Injiniya Abdullahi Umar Ganduje ya kira ga Injiniya Abba Kabir Yusuf, haka zalika ya kira ga Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a dangane da yiwuwar dawowarsa jam'iyyar APC, wanda kuma aka yi wa Gandujen tambayoyi akan cewa duk da cewa yana ganin irin abubuwan da suka shiga tsakaninsa da mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwason, hakan ya bashi ƙarfin gwiwar kiran Rabi'u Musa Kwankwason a dangane da ganin cewa ya zo a haɗe a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, yayin da ya kada baki yake bayyana manema labarai cewa hakika wannan ba wani sabon al'amari ba ne a dangane da siyasa. Dukkanin wani wanda ya san siyasa, haka zalika ita kanta zaman rayuwa, zo mu zauna zo mu saba ne. Dole ne wata ran za ga amma daidai kuma a ɓata, wata ran kuma za a shirya. Akan haka yake ganin cewa ai tsakaninsa da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso wani abu ne wanda ya shiga tsakaninsu. Haka zalika ba a bar mu'amala ta gaisawa ba, kamar kuma yadda suke a da a jone, kamar yadda yake ganin cewa suna a da a jone. To yanzu haka yana ƙara buƙata ganin cewa an jone wajen ganin cewa an bawa mara kunya. Haka zalika an taru an haɗa ƙarfi da ƙarfe yadda za a taimaki al'umma a ciyar da su gaba. A dangane da yanayin yadda suke bayyana a adawowinsu a kan junakansu tsakanin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da shi kuma kansa tsohon gwamnan jihar Kano shi ma Abdullahi Umar Ganduje kuma mai riƙon ƙwarya a dangane da shugabancin a jam'iyyar APC, ya bayyana cewa ko a dama da suke ta wannan rashin ga macijin, ai ba wai ba sa gaisawa ba ne da sauran al'amura, duka suna yi. Kuma a siyasance siyasa ta ba su dama wannan ya kalubalanci wannan, wannan ya kalubalanci wannan. Wannan ita ce siyasa a matsayin su na ba 'yan gida ɗaya ba, a matsayin su na da gida ɗaya suke, sun zo sun raba ƙwarya. Ba wai dole sai da wani babban dalili wanda wani ya ce wani mutunci ko kuma wani abu ba shine zai zo ya sa ana kalubalantar juna. Siyasa dole sai ya taɓo nan taɓo nan, shine abin da zai sa a tabbatar da cewa kai ma tafiyar da kake ta gaskiya kake yi. Akan haka Injiniya Abdullahi Umar Ganduje yake kiran Rabi'u Musa Kwankwason a dangane da ganin cewa ya zo an haɗe an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, da ya baro waccan jam'iyya tasa ta NNPP. Duba da yanayin yadda Ganduje ya kira jam'iyyun da ƙananan jam'iyyu, sai dai kuma yanzu haka ƙananan jam'iyyun suna nema su tsone babbar jam'iyyar ido. A dangane da haka ne ma yasa ake neman wannan sulhu. A ɓangaren magoya bayan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kuwa, waɗansu sun nuna amannarsu da haɗewar, waɗansu kuma sun nuna rahin goyon bayansu da haɗewar, waɗansu sun ce sai dai a haɗe ba da su ba, waɗansu kuma sun ce za a haɗe da su. Dama dole ne dukkanin abin da ka san za ka yi, za ka samu maƙiya, haka zalika za ka samu masoya akan abin. Akan haka Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso muke so mu ji ta bakinsa, mu ji shi kuma menene a cikin kwakwalwarsa a dangane da wannan tunanin haɗewar da shi kansa a tsohon gwamnan jihar Kano kuma sabon shugaban riƙon ƙwarya na jam'iyyar APC, a menene abin da zai mayar mai da amsa a dangane da wannan buƙata tasa da ya nuna masa. Masu mu na yau da kullum, ku ci gaba da kasancewa a tare da mu.